Kai sai.
Al'amarin Ubangiji ai bai da. To wannan. Eh. Ka san ita rayuwar duniya.
Ah, Excellency. Excellency. Salamu alaikum.
Wai kai. Wa alaika salam.
Sannu fa.
Wa alaika salam.
Ye Excellency.
Wannan.
Jato ne, ko ba ka wai Jato ba?
Oh, kai ne, kai ne?
Wala Jato ne ya ce.
Eh, na gane ka.
Ya kwana biyu?
Na gane ka, lafiya lau.
Ya zabe wuna?
Lafiya lau.
Na ga ka ka zo da riga ne da rawani da komai da malam malam.
A'a. To ba dole in sa ka gani a riga ta mutunci ba? Ai ka san zaɓe ya karato.
Eh, gaskiya ne.
Tun da zaɓe ya matsa kuma kaga ai dole in fara sa riga. Saboda sai mutunci a nan jihar Kano.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
To amma kuma mutanen jihar Kano ba mahaukata ba ne.
To.
Wallahi. Ai ko da riganka ko ma ba riganka, a dai mutuncinka ya zube, ya zube kenan fa.
Kake gani a Kano mu muna da mulki ka ce mutuncin mu ya zube?
Ai ko da riganka ko tsirara ne ka zo, a dai zumuncinka mutunci ya lalace, ya lalace.
Kada ka manta fa muke da mulki.
Na sani.
To.
Kuma amma ba ku kaɗai ne na da Allah ba ko? Ko ku kaɗai ne na da Allah?
A, ka ce Allah ai.
Your Excellency.
Eh, ina ji.
Da Allah tambaye da kai mana.
To.
Menene Hausawa ya ce mutunci me?
Mutunci madara.
Na gode.
Eh, mutunci madara. Kuma mutuncin mu na nan mu nan a jihar Kano sai mun ƙara kawowa. Eh, a'a. Kai. Kai.
Kama gata.
Eh, ina jin ka, Jatau.
Menene Hausawa ya ce mutunci me?
Mutunci madara.
Da Allah nawa ya zube ka diba mun.
To ya madara za ta ɗebi a ƙasa banda abinka?
To ana nuna maka mutuncinka ya zube, ko da ka kai shekara 1000 wallahi mutuncinka ba zai dawo ba.
A nan a Kano?
Ka riga ka zubar da mutuncinka, ka kwashe mutunci, ka zo kana mataimaki ka zubar. Ka yawo tsirara, yanzu wai zai ganka da riga mutunci wannan. Shi ne yasa na maka kwatance ɗaya. A dai mutuncinka zai dawo, da Allah wannan madaran ka diba mun shi ya dawo cikin leda.
Wannan kana so ka ci mutunci ne.
Ya rage naku.
Wannan mutunci kake so ka ci mana, mu muna da mulki a Kano, kana so ka ci mana mutunci.
Kuna da mulki.
Baka isa ba.
Mu kuma muna da Allah.
To ai ba ka sani ba, mu muke da Kano, muke da mulki kuma ba da za ku yi.
Allah sarki, Allah ka ji.
Wallahi tallahi.
Wai suna da Kano. Shi ne yasa suna mana abin da sun gan dama. Allah ka ji su, suna da ƙarfi sun taka mu. Allah kana ji da su, sun cuce mu ba dama yi magana. Allah kana ji da su ba. Wai yanzu a Kano ba za ka yi magana ji ba, saboda Allah, Allah ka ji, saboda suna da mulki, an taka mu, mun yi shiru, an kashe jama'a, mun yi shiru, an ture jama'a, an sare jama'a. Shi ne damuwanku. Haka ne kun je kuna cewa wai Abba ba zai taɓa yi mulki a Kano ba. Ubanku ne na bayar da mulki?
Kai, kaga, kar kai mun, ba ni na faɗi wannan magana ba.
Waye?
Hajiya Laure mai ɗan wake, ita ta ce Abba ba zai mulki a Kano ba, tana nan.
Ita Laure mai ɗan waken, da Allah tambaye da kai.
To.
Ubanta ne na bayar da mulki ko uwashi?
Kai, bi a hankali fa.
Ba za a yi hankali ba, da Allah me za a yi? Wai kai.
A'a, kar ka dangwale min ido. Billahi allazi hin ta galgala ka a nan gurin, zan ma duka.
Wai.
Billahi allazi zan ma duka, zan ma duka. Billahi allazi ha illa huwa sai ma duka.
A to, ka gani, na gode ma Allah da ya nuna ma duniya.
Alƙur'an sai da galgala.
Abun da ya sa na ce maka kenan. Har yanzu ba ku da zuciya. Ka zubar da mutuncinka. Yanzu a titi da Allah ina daraja ka yi tsirara haka. Sai yi magana ku ce kuna da hankali. Ka zo za ka yi rigima da ɗan takaranka. Saboda Allah fa, saboda an ce Allah, an ce Allah.
Na kai, ka ba hankali fa.
Wai a dai ba yi hankali ba me za ka yi?
Alƙur'an.
Ka ci durun ubanka, ka ji ko? Ka ci durun ubanka, ka ji? Kai ji banza kawai. Ubanka wai, wai za ka yi ma hauka ne? To ko an gaya muku hauka ne?